Ban alamar tambaya shine a nan wajen, kun shirya shiga shekara ta 2026? Shin mutane da yawa kullum muna yawan fitowa mu gaya musu cewa fa ku nemi TIN number, domin ana so ƙoƙarin fa a rufe mutane accounts. Ma kamar naga Abis Fulani ya fito ya magana akan wannan abin, yake cewa mutane su yi ƙoƙari su yi sharing wani video wanda influencers za su yi ƙoƙari su wayar da kan matasa domin su samu su yi wannan TIN number. Ban alamar tambayar da nake so na yi, wannan abin da kuke gani ana ta magana akan TIN number nan, abu ne wanda ake yin shi kyauta ne, sai very easiest way wanda zaka je ka yi shi. San me babban matsalar da zai jawo idan baka yi wannan abin ba? Na farko, duk wanda bai yi TIN number ba har aka shiga sabuwar shekara ta 2026 ga watan farko, take note about that, bankin ka zai daina aiki. Ban matsalar da za a samu, za a samu yan babakere da alhandamization wanda za su fara karɓan yan kuɗaɗen ku da yan silillan ku. Sabanin yanzu ana yin abin kyauta ne, kuma zaka je ka yi shi freely ba tare da ka sa ko neran ka biyar ba. Sabanin wajojen ma na ga mutane suna karɓan kuɗaɗe, suna karɓa hannun mutane domin su yi musu wannan TIN number. No, ba a yin wannan abin da kuɗi, kyauta ake yin shi. Kun sani ina fitowa in gaya muku ko ma menene, inda kuɗi ake ma zan zo in gaya muku. Wannan abin